Satar ta ɗaliban makarantar da yi na zaman ta baya bayan nan a mai da hankali na ɓarayin daji ya zuwa makarantu da ma wuraren ibada a cikin tarayyar Najeriya. Cikin daren jiya ne dai masu ta'addar suka shiga makarantar ta St. Mary da ke ƙauyen Fafiri a garin Agwara da ke jihar Neja. Suka kuma yi awon gaba da ɗalibai da malamai da har zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba. Wata sanarwa ta gwamnatin jihar ta Neja da ke faɗin jami'an tsaro na bin diddigin halin da nufin ceton ɗalibai da malaman nasu dai. Ta zargi hukumomin makarantar da ƙin bin umarnin mahukuntan jiha na rufe makarantun da ke cikin yankin Neja ta Arewa. Abubakar Usman Gawude shine sakatare na gwamnatin jihar.
Yanzu dai haka ba kowane ƙarin bayani, amma dai mun san jami'an tsaro suna bibiya su san inda suka bi, kuma ba mu san adadin yara da aka ɗiba ba ko kuma malaman da suke makarantar. Amma in Allah ya yarda muka samu ƙarin bayani za a sanar da mutane. Kuma rufe makarantar da aka yi ba na dindindin ba ne, na ƙanƙanin lokaci ne. Insha Allahu aka shawo kan wannan matsalan, insha Allah za a buɗe makarantun kuma.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Niger ta ce da misalin ƙarfe 2 na safe yau ɗin nan ne maharan suka auka wa makarantar, a faɗar Adamu Abdullahi da ke zaman kwamishinan 'yan sanda na jihar.
Wannan most unfortunate abu ya faru early morning today wajen ƙarfe 2 zuwa 2:30. So immediately abun ya faru muka taho office, na tattara duk sauran security agencies, mun yi muna brainstorming, kuma sannan yanzu na har haɗa gaba ɗaya mutane da asset ɗina, muna hanya za mu tafi gun don mu je on the spot assessment. Sannan har yanzu dai ba mu samu actual figure na mutanen nan ba, amma kuma muna nan muna ta tracking, muna bin su mu ga inda suke. Na yi liaising da Air Force da komai, kuma mun sanar da duk wanda da ya kamata a sanar, kuma na san daga headquarters ina can ma an turo mun reinforcement. Yanzu nan maganar da muke da kai, AIG ina na hanya tare da rapid response team ɗinmu, duk suna hanya za su zo, za mu tafi gun, za mu je mu dudduba abubuwan da ya faru. So in an samu ƙarin bayani akan wannan abubuwa da na gaya maka, za ku ji mu insha Allah.
Sata ta Fafiri dai na ƙara fitowa fili da ƙarar barazanar rashin tsaro da harkar ilimi ke fuskanta a lokacin arewacin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ko bayan jihar ta Neja, inda ɗaukacin makarantun da ke sashen arewacin jihar ke a rufe. Can ma a makwabciyar ta Kwara an rufe makarantu sama da 50 cikin wasu ƙananan hukumomi guda huɗu da ke fuskantar sabuwar barazanar. Hajiya Halima Iliyade na zaman shugaban shirin kare makarantun tarayyar Najeriya.
Ƙoƙari ana ƙoƙari, amma gwamnatin tarayya ba za ta ce ita gaba ɗaya za ta ɗauke mana wannan kuka da ake yi ba. Dole da iyayen da mu da su kansu gwamnoni na ƙasan da ita kanta gwamnatin tarayya, duka za mu zo gaba ɗaya a yi haɗi gwiwa da gwiwa, ƙarfe da ƙarfe, har Allah ya zo ya taimake mu a ci ƙarfin wannan abu.
Sannan hankali dai Najeriya na fuskantar barazanar karewa ta tsaro da ke iya jawo gagarumi na kuma baya ga tattalin arziki da kila ma zamantakewa a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.